Gaskiya mu kwana biyu tunda ba mu karatu sai ba mu haɗuwa.
Eh.
Ko da yake kai mukan haɗu a gida in ka zo daga Kano.
Sai kana editing ɗin na baya ne ko?
Eh.
Yanzu kuwa.
Ina Malam Sabiu ne? Tambayo mini shi ƙarfe nawa ake kiran sallah.
7 da minti 50.
7:50? To, nawa ake tayarwa? Nawa ya kamata a tayar? 8 daidai?
8 daidai.
Wai, minti 30 kaɗai zai ishe mu karatu? In ba karatu, ƙarfe nawa kuke sallah?
8 daidai.
To ya kamata inda karatu ku ɗan ƙara mana minti 15.
Na, to ba matsala.
Ya kamata ku sanar da su cewa inda karatu 8 da kwata ne.
Ko ba matsala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya da ya dawo da mu muka ci gaba da karatunmu tun da muka ɗan hutu kafin Ramadana. Yau za mu ci gaba insha Allah a wannan littafi na Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahullah. Tarihin al-Imam al-Barbahari ya sha gabata, amma kullum muna jin shi kamar sabo ne. Ba sai an maimaita shi ba, amma in buƙata ta bijiro muna iya sake maimaita shi saboda ya zo mana da canji a wannan lokacin kamar yana raye tare da mu bayan shekaran shi 1100 da tafiya. Amma kuma dukkanin matsalolin da suke damunmu su ne ya zayyana a littafin shi, wanda littafin shi ɓoyayye ne. Tun wancan lokaci shekara 1000 littafi yana ɓoye. Sai yanzu Allah madaukakin sarki ya sa aka haƙƙaƙa mana shi bayan da aka samu nuskan shi, aka tabbatar da ingancin littafin shi ne saboda manyan malamai sun ambace shi da littafin shi, amma kuma ba a san littafin ba. To da ya bayyana aka haƙƙaƙa shi, aka yaɗa shi a duniya, gashi muna amfana da shi. Kai ka ce ya zo ya zauna da mu ne, ya ga matsalolinmu, sai ya rubuta mana halli ko hululi, wato waraka ko warware mana matsalolinmu. Don haka littafin nan yana nuna walittakan mawallafin shi. Mutumin Allah ne, makusancin Allah da izinin Allah. Ɗalibin ɗalibin Ahmad bin Hanbal ne. Ku duba ku ga rayuwar shi, an hana shi wa'azi, an hana shi karantarwa, ba don komai ba saboda ya kyamaci bid'a. Idan shekara 1100 wanda ya kyamaci bid'a za a kuntata mai rayuwa, ku gaya mana a yau wanda ya kyamaci bid'a me za a kuntata mishi? Don haka kai da ka ɗauki hanyar sunna, dole kai mata shiri. Shirin kenan ka miƙa ma Allah ranka, ka yi domin Allah. Babbancin da'awar salafiya da sauran da'awa kenan. Wasu suna yi domin su samu mulki, wasu na yi ne domin su samu jahi, wato matsayi ko suna, wasu na yi ne don su samu karɓuwa. Da'awar salafiya ko mutum ɗaya ne rak zai tsaya domin ya sami yardan Allah, amma kuma ba a duniya za ka gani ba, sai bayan ka mutu. Sheikh Muqbil na yawan faɗin wannan. Ita ce kaɗai da'awa tilo da ta babbanta da sauran da'awoyi a komai. Manufanta irin manufan annabawa. Ba ita dan duniya take ba, ba dan siyasa, ba dan mulki. Shi yasa fatawarta ya babbanta da dukkanin sauran fatawoyin ƙungiyoyi ko jama'o'i. Dole sai ka tsarkake zuciya, ɗan uwa. Allah ya ba mu tsarkin zuciya. Ya mutu ba ma mai mai janaza, mai mai ma janaza babu. Ku duba ku ga yadda bayan Allah suke, ba abin da ya dame su ba al'amuran duniya da surutan mutane, ba su da lokaci. Bai san littafin shi zai zamo abin da ya zamo yau ba. A yau ɗaya ɗaya ne masallatan sunna a duniya da ba sa karanta wannan littafi.
Ai ko sharhin nan da muke bi na Fauzan al-Fauzan, saboda karantar da littafin ne da yayi da baki ya sharhi, sai ɗalibai suka rubuta me ya faɗa lokacin sharhin, sai aka samu wannan littafin. Don haka kun ga majalisin Fauzan al-Fauzan ma an karantar da shi. Cikin abubuwan da nakan ɗan tura muku na waɗansu 'yan uwa salafawa da suke Ingila, a yanzu haka suna yin shi, ba su gama ba su. Kada ma kai maganin masallatan cikin ƙasar nan. Lokacin da muka yi ziyara wurin wasu 'yan uwa da ke Katsina, ni da Malam Aminu da Malam Abu Jabir, masallacin da muka sauka, inda suka sauke mu, darasin su kenan na wannan rana, wannan littafin shi masharhin Fauzan kamar wanda dai muke yi. Don haka littafi ne muntashir, ya yaɗu ko'ina a duniya, ana karantar da shi bayan tsawon wannan lokaci. Allah in yi alkawari haka abin yake. Allah zai taimaki mutanen kirki. Allah ka sa mu cikin mutanen da Allah zai taimaka. Don haka wannan kullum nakan gaya muku tarihin Barbahari kamar sabo yake zamo mana. Tunda mun ɗan yi hutu, yana da kyau mu ɗan ji tarihin nashi, amma dai ala ayyi halin mu koma ga littafi, shi ma ya ishe mu jin wane ne shi. Bari mu ɗan yi baya a gurguje daga inda muka tsaya zuwa daidai inda za mu tashi yanzu. Bi ma'ana za mu karanto gaban baya da muka yi kafin mu tashi a gaban yau insha Allah. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah yake cewa: wa alam annahu la yazalu an-nasu fi isabatin min ahli al-haqqi was sunnati. Bayan da tarihi mai tsawo ya ɗauko mana, kar ku mance akwai zamanin da aka taimaki sunna, sunna ta ɗaga. Bayan da aka yi zamanin da aka dankwafar da sunna, sunna aka wulaƙanta mutanenta. Mun je da Ahmad bin Hanbal aka wulaƙanta shi, aka riƙa tuɓe shi, ana kai shi kasuwa, ana mai bulala, ana sumar da shi, ana caka mai bakin wuka in ya farfado. Bai yi ma kowa komai ba. Aƙidar da yake riƙe da ita ce ba su so masu mulkin lokacin. Miyagun malamai masu carbi sun bi sun shishige ma masu mulki, sun ziga su, suna ta wahalar da Ahmad bin Hanbal akan bai yadda da wannan bakar aƙidar ba, cewa wai Alƙur'ani ba maganar Allah ba ne, sai dai a ce halittar Allah ne. Wata ran sami magana kan wannan aƙidar, domin wani zalun mudil ya shigo da ita wai cikin unguwan nan. Daga wata ƙasa yake, amma da ya zo wasu ya zo yana yaɗa wata bakar aƙida, ciki har da wannan aƙidar Ƙur'ani halittar Allah ne ba magana Allah ba. Dukkanin aƙidan da muke karantarwa a nan suna su aƙidar ta rusa. Yana yaɗa waɗansu littafai, yana kuma da'awa da baki. Kamar yadda nake gaya muku, Allah ba zai taɓa ƙyale ku ba jarabawa ba. Muna karanta shi kamar tarihi ya wuce, bai wuce ba fa. Ana jaddada shi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yadda suka wahala su magabata, kuma sai kun wahala kafin ku san a hanyar su kuke. Ahmad bin Hanbal wahala da ya sha akan wannan ƙadiyar, kar a ce a tarihi ake karanta, a'a, gashi yanzu an jaddada ta. Littafi mai kyau aka buga.